Ke daɗe, barka da yamma.
Ke ma barkanki, muna miki maraba da zuwa. Yi tambayanki.
Ni baƙuwa ce a wannan gurin, kuma
Ni ma baƙo ne. Ai kusan kowa ma baƙo ne a nan. Kin ga dukanmu baƙi ne.
Ni cikakkiyar mabiyar addinin Catholic ne na Krista, kuma ina son sauraron wa'azi daban-daban saboda in samu damar yanke shawari.
Na ji daɗi da kika ce ke 'yar Catholic ne saboda kun fi kusa da musulmai.
Na gode, ina da tambaya gare ka, me yasa ne aka hana mutane shan giya saboda haramci? To amma misali idan mutum ya sha giyan daidai karfinsa wanda ba zai kai shi har ya bugar da shi ba, shin ma hakan ma ya haramta ne ko yaya? Za a yi musu azaba saboda shan har wanda ma bai bugar da su ba? Kuma tambaya ta ta biyu shine akwai abubuwan ci da aka haramta su a addinin Musulunci, to in kuma har ya zamana sun ci ba tare da sanin su ba, akwai wani hukunci ne da za a musu? Ina sauraron ansar tambaya ta.
Ƙanwata ta yi tambaya guda biyu akan me yasa aka hana shan giya.
Eh, me yasa aka haramta shan giya?
Ƙwarai da gaske shan giya haram ne.
Ina daɗa jaddadawa shan da suka yi fa bai bugar da su ba, sun sha daidai su. Menene hukuncin da za a yi musu a addinin Musulunci? Hakan yana da wani illa?
Kamar yadda na sha bayani a cikin bayanai na, Kur'ani ya hana shan giya a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 90. To har a cikin Bible an haramta shan giya a cikin littafin Ephesians sura na 5 aya na 18, inda aka faɗi kar ku samu nishaɗi ta shan giya. Haka kuma an haramta a cikin Bible a littafin Proverbs sura na 20 aya na 1. Kin ga Bible ya hana shan giya har a gurare biyu. Aya biyu za su gamsar da ke in dai ke cikakkiyar Kirista ce, in ke cikakken Kirista ne. Bible ya hana har a gurare biyu a littafin Ephesians a aya na 18, haka Book of Proverbs sura na 20 aya na 1. Bari dawo kan tambayan ki, me yasa musulunci ya hana shan giya da kuma cewa ko da mutum ya sha daidai karfinsa? Kan cewa me ya haramcinsa? Amsar tambaya ta fari. To ni dai ki sani cikakken likita ne kuma zan baki cikakken bayani. Ina da lecture da na yi a kimiyyance dangane da hikimar hana shan giya a musulunci, kuma duk wani likita sai ya zayyana miki cututtuka sama da 100 da giya take haddasawa. Lokaci ba zai bar mu ba, amma akwai cututtuka da dama. Babban dalili shine in har giya tana gudana a jinin ɗan adam, in har aka sha ta, tana jirkita tunani. Misali na jirkita tunani kuwa, in ina so in yi bayan gida, tunanina zai iya raya mun kar in yi a bayan gida in je gurin sai da abinci. Kin ga tunani ya jirkita, domin ita giya tana jirkita tunanin ɗan adam. Abin da ba daidai ba ka dinga ganin sa daidai, ba za ka sa abin da kake yi ba, sai ka ga ka fara zage-zage kana ashar. Wasu ka ga suna fitsari a jikin kayansu. To kin ga illan wanda ya shawo ya bugu kenan. Yanzu zan zo tambayanki, ina nan zuwa. To, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ka hana shan giya, kakan zama baka san me kake yi ba, za ka iya zagan iyayenka ko kuma ka gaya musu baƙaƙen maganganu. Dangane da cututtukan da za ki iya samu kuwa, akwai kansa na zuciya, akwai kansa na ƙoda da kuma na mahaifa da dai sauransu. To ga tambayar ki, me hukuncin in na sha ɗan kaɗan wanda bai bugar da ni ba? Wato kaɗan, annabinmu ya faɗi a cikin Ibn Majah, hadisi na wato 3 3993 3994 3992 kan cewa duk wani abun da yake bugarwa in an sha da yawa to ɗan kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Wato dai na fahimce ki shine kina ga in dai ɗan kaɗan ba zai bugar ba, mutum zai iya sha kawai ba damuwa. Wato kina ga sai a dinga shan ɗan kaɗan. Manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce duk abin da za a sha ya bugar ko da ɗan kaɗan ɗin shi ma ya haramta, babu ɗaga kafa ma wani kayan maye. To ga dalili, a yau saboda shaye-shayen kayan maye a duniya mutane miliyan 2.500 ne suke mutuwa kowane shekara saboda shaye-shaye. Kuma hukumar lafiya ta duniya ne ta yi ƙididdigar na wanda ake ce mata WHO. Ki yi tunani akan asarar rayukan mutane miliyan 2.500 kowane shekara. Ga sauran amsanki. Da za ki tambaye duk wani mai shan giya, da zai gaya miki ba ya fara shan giya don ya dawo mashayi ba ne. Yana fara sha ne a matsayin waye, waye ko yakan sha ne daidai kima. Na gaya miki, ki tambaye duk wani mashayi zai gaya miki bai fara shan giya don ya dawo mashayi ba. To hala ki samu ɗaya a cikin dubbai. Saboda haka dukkaninsu sun fara sha ne daga rabin kofi zuwa kofi ɗaya, wasu kuma daga kurɓa, wasu kuma ya danganci ko kuma whisky ne ko kuma ainihin hot beer. Akan sha biya da yawa, ita kuma whisky ɗan kaɗan ake sha. Annabinmu masoyinmu ya ce ba a ɗaga ƙafa ma kayan maye. Abin da zaka sha da yawa ya bugar da kai haram ne, haka wanda zaka sha kaɗan shi ma haram ne. Kuma hakan yayi kama da hankali. Da kowa zai rungumi wannan tsarin ƙanwata da Ba za a dinga samun mutane miliyan 2.500 suna mutuwa kowane shekara ba. Ki yi tunani, a shekara 10 mutane miliyan 25 ne suka mutu. Da za ki bincike su, za su ce miki da ɗan kurɓi suka fara. Yanzu in tambaye ki, idan aka ce miki ki tsalle, yanzu in aka baki zaɓi ki dirko daga gidan sama, amma yiwuwan ki mutu ko ki rai kashi 50-50 ne, za ki dirko ko za ki bi ta matakala? Za ki dirko? To ko za a samu mai shan giya kaɗan kaɗan wanda zai ce baya buguwa, zai wuya yi shekara 5 a ce bai taɓa buguwa ko da na rana ɗaya ba. Ban san ko kin gane ba. To yanzu a ce misali buguwansa nan da ya so ɗaya ya kai ga har ya zagi iyayensa. In ka zo ka dawo hankalinka, shin za ka yafe ma kanka? Ƙanwata, za ki iya gyara wannan kuskuren? Za ki iya ko a'a? Kin ga dai so ɗaya ne kawai kika bugu a shekara 5, za ki gyara? To kin ga da wayannan dalilai shi sa musulunci ya ce ya hana kwata-kwata, kuma hakan ya fi. Yanzu kawai bari mu ce, a ce na yarda da maganar da kika yi yanzu. Yanzu misali a ce a cikin mutane 10,000 mutane uku ko huɗu su ne ba za su bugu ba. Ko a ce mutane uku zuwa huɗu a cikin mutane 10,000 su ne lafiyansu ba zai jirkita ba. To in kika lura da kyau, yawan wanda za su samu matsala sun ninninka wanda ba su samu matsala ba. To me na ɗaukan wannan kasada? Ai sa kai a hatsari ne. Za ki iya sa kanki a hatsari? Za ki yadda ba. Saboda wannan dalilin ne Allah mahaliccinmu shi ne ya ce a'a, kuma shi ya fi mu sani abin da ya dace da mu, eh ko a'a? To kin ga an riga an buga hatimi a kai. Buga hatimi shine ba zai yiwu ba. Kin ga shi addinin musulunci yana haskaka rayuwar ɗan adam. Ina ga bari miki wani ɗan bayani mai kamanceceniya inda za ki daɗa fahimta ta. Yanzu a misali zina yana ta yaɗuwa, mutane suna cewa ba damuwa. Kana saduwa da wanda baka aura ba ana cewa ba damuwa, amma a musulunci babban damuwa ne. A Alkur'ani an faɗa a suratul Isra sura na 17 aya na 31, kar ku yadda ku kusanci zina saboda aiki ne na shiɗan. To kina gani ta ina zina ke farawa? Gaisawa da mace. Ba wai na ce duk wanda ya gaisa da mace ya yi zina ba, amma shine mataki na farko da yake kai ga zina. Kana ganin za ka iya kwatanta yin zina da yarinya bai ka taɓa hannunta ta barka ba? Ƙanwata, ki yi tunani. Kina ganin za a iya yin zina ba tare da an fara tattaɓa hannu ba? Ba wai ina cewa namiji da mace in sun gaisa wai sun yi zina ba ne. Ba haka nake nufi ba. Amma duk mafarin zina daga tattaɓa hannu ne, saboda haka a bari kawai. Saboda haka tun fari kar a fara. A musulunci ba a gaisawa da wanda ba muharramin ki ba. Haram ne, me yasa? Yakan lalata tarbiyyar zuriya gaba ɗaya. To kin ga musulunci shi yake da mafita ma duk matsalolin da muke fuskanta a rayuwar nan. Na kawo wannan bayani ne don ki daɗa fahimta. In kuma ke Kirista ne na haƙiƙani, Bible ma ya ce kar a yadda a sha. Ƙanwata, kina shan giya? Kina sha? To in Allah ya da zaki bari. Kin ga dalili? Littafin Bible ma ya ce haram ne gaba ɗaya. A Ephesus Sura na 5 aya na 8. Haka. A Power Sura na 20 aya na 1. Amma kin ce ke cikakkiyar Kirista ce? To ya za a yi cikakkiyar Kirista ta saba wa littafin Bible? A shan kaɗan, nan kaɗan, kuma kin ce ke cikakkiyar Kirista ce. Ina miki sha'awar ki karanci musulunci ƙanwata, domin muna da imanin cewa mutum ya kamata ya dinga mutunta kansa kuma ya mutunta duk wanda suke kusa da shi. Kuma kin san darajar mutum a bayyane yake. Kuma yanzu babu lokaci da zan faɗaɗa miki wannan bayani, amma ina so ki ji lecture na da na yi akan 'yancin ɗan adam a musulunci, za ki samu fa'idantuwa sosai. Na gode.